Saboda haka ana gusar da najasa ta hanyoyi guda biyu. Ya ku ɗaliban ilimi, 'yan uwana, ta hanyoyi nawa? Ta hanyoyi biyu. Ana gusar da najasa da abin da ake kira da suna izala, kuma ana gusar da najasa da abin da ake kira da suna ihala. Kenan da akwai izala da akwai kuma ihala. Menene ake nufi da izalatun najasa? Menene ake nufi da ihalatun najasa? Izalatun najasa shine a yi amfani da wani abu wanda shari'a ta amince da shi a kau da wannan najasa ta zama na babu. Kamar misali, mutum ya amfani da ruwa ya wanke fitsari ko ba haya, ko kuma mutum ya amfani da dutse ya katsa fitsari ko ya katsa ba haya ko ya goge fitsari. Kaga wannan an yi izalatun najasa kenan. To amma da akwai abin da ake kira da suna ihalatun najasa. Ma'ana najasan ne ta tashi ta koma wani abu daban wanda shi ba najasa ba. Misali, sai aka samu dabban da take cin kashi, jallala, kaza ce ko agwagwa, tana shiga bayan layi kwararo kwararo, saƙo saƙo, tana tsatsagan najasa. Idan za a yanka ta daɗe ta yi shekara tana cin najasa har ta ginu da shi. To idan za a yanka ta, wajibi ne a sa ta a keji, a kulle ta, a samu kwana 3 ko sati ɗaya ana ba ta hatsi da ruwa mai kyau tana sha har ya zamana ya bi jinin jikinta, sannan a yanka ta a ci. Amma kar ku manta, ta yi shekara tana tsatsage-tsatsagen najasa wanda har jikinta ya yi girma, da ba haka take ba, amma najasar ta riga ta canza, ta zama jikinta, ta zama nama da tsoka. Wanda bai riga ya canza ba shine aka ce a tsare ta kwana 3 ko sati ɗaya domin ta ci abinci mai kyau, shi ma ya canza. Misali kenan. Misali na biyu, wato giya ce, yadda waɗansu malamai suka fassara ta a matsayin najasa. Shikenan sai aka ajiye giya, ana nan giyan har sai ta lalace. Da ta lalace ta zo ta zama tsimi, warin da take ma baya warin gaba ɗaya dai ta dai canza dai gaba ɗaya, ya zamana ma in an sha ma ba abin da za ta yi, ba za ta bugar ba. Don haka ta tashi daga najasa, ta yi ihala. Ko kuma giyar ce ma ta daskare ta zama wani ƙarfi, wani dutse wanda dai gaba ɗaya ta lalace, to ta riga ta zamo ta yi ihala kenan. Don haka ku kula cewa ya ku ɗaliban ilimi, najasa ana gusar da ita ko kuma takan gushe ne ta hanyar izalatun najasa ko kuma ta hanyar ihalatun najasa. Ma'ana najasar ta burkice ta zama wani abu daban. Don haka gusar da najasa wajibi ne, kuma ana gusar da najasa ne da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. A cikin nau'uka na gusar da najasa, misali tufafinka yana da najasa a ciki, ka yi fitsari ko wani najasa jikin tufafi, sai ka bayar mai wanki da guga. Mai wanki da guga ya je ya dinga wanke kayan nan. Mun tabbatar cewa zai jika kayan, mun tabbatar zai sa musu omo ko sabulu, mun tabbatar zai ɗauraye su, mun tabbatar zai sanya su su bushe, mun tabbatar zai goge su. An tattafi waɗansu marhaloli kusan guda huɗu wanda gaba ɗaya ma in an ce yanzu a zo a gusar da najasan, to ba abin da za a gusar ɗin, ta riga ta tafi ba ta. Da haka kada wasu wasi ya zo wa mutum ya ce ainihin bayan an wanke kayan an goge kuma sai ya je ya wanke, to me zai wanke? Ai abin ma da zai wanken ya riga ya tashi babu. Don haka a kula, gusar da najasa sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Sannan kuma najasa tana tafiya ta hanyar ihala ko ta hanyar.